Shi ko wannan takalmi, shi ma kaga takalmi ne, amma kaga in ka kalle shi za ka ga maɗannin nasa kaga guda biyu ne, kaga ɗaya nan, kaga ɗaya nan, kuma a jiki yake a haɗe. To shi wannan gaskiya ba na sawa ba ne, na masu magani ne shi ma, masu maganin aljani, ba laƙanin aljanu, to su ma suna zuwa siya. Da kwai sunan da suke gaya masa, wannan shine takalmin mai dawa. A cikin aljanan ma akwai wani mai dawa, wannan nasa ne. Ni sunana Usman Nasidi Sanka, nan kuma cikin kasuwar Kurmi kenan. Kasuwar tsakiyar birni ita ce kamar kasuwar farko a Kano. Kasuwar da ta tattara dukkan kayan tarihi na gargajiya wanda ake sai daga ƙasashe daban-daban, kusan nan ake zuwa a siya. Wanda a ƙiyasi ana ganin wannan kasuwa a yanzu dai za mu iya cewa ta haura shekara 1000 da wani abu a tarihi. Su cinikin bayi da aka yi da waye duk a nan aka yi a wannan kasuwar tamu. Kuma Allah ya mata albarka, har yanzu gashi muna ci, mu ma mun zo mun gaji iyaye da kakannin kakanni, kuma mun zo muna harkokin mu a ciki. Duk da dai zamani ya ɗan shigo, su abubuwan an ɗan mai da su zamani, amma dai alhamdulillah har yanzu akwai kayan gargajiyar.
To, wace sana'a da kasuwanci kake yi a wannan kasuwa?
To a dai cikin wannan kasuwa yanzu in ka zo tambaya ka ce Usman Tela, za a kawo ka wajena, domin na fi ƙarfi a harkar telanci, musamman harkar ɗinki na hannu ko na keke. Na hannu ne ina ɗinka kamar kuta, kamar yanzu wannan ta jikina ɗin nan ni na ɗinka ta. Akwai zubuni, akwai jauha, akwai alkyabba, akwai falmaran, duk na hannu muna ɗinkawa. In kuma harkar keke ne, shi ma ina ɗinka na keken, sannan kuma ina ɗinka kayan doki kamar su jalala, su bante, su kumantaka, su gidan dala'ilu, su kamazuru na kayan doki haka, su gabar duk ina ɗinka su kuma na keke. Wannan shine abin da na fi ƙarfi. Sai kuma ɗan kasuwanci da nake na ƙananan kayayyaki na gargajiya, ina siyarwa su ma a cikin kasuwar.
Kamar me da me kake siyarwa na gargajiya?
To kayan gargajiya gaskiya ba shi da iyaka. Kawai dai wanda ka zo ka same mu da shi, shi kenan shi za mu siyan maka. Saboda abin da isa wani abin ba za mu ce da shi, tunda ba ƙera shi ake ba yanzu, abu ne a ajiye wanda duk aka kawo maka muka ga muna da halin sai za mu siya mu ajiye iya ƙarfin mu. Akwai kuma wanda ya fi ƙarfin mu sai mu kai iyayen gidanmu su kuma su je su siya, mai tsada kenan. Amma daidai gwargwado muna ajiye, tunda yanzu gashi nan wasu alluran ga su nan a gabana kana gani, ga su nan duka, duk ga su nan, wannan duk kayan gargajiya ne.
To masu kallo za su so su ji sunansu da kuma amfanin da suke yi, musamman waɗannan sarƙoƙi na bayanka.
To su wannan sarƙoƙi da kake gani sarƙoƙi ne kamar a nan Najeriya ba a fi amfani da su ba. Wanda ƙasashe daga ƙasashen Afirka ake zuwa a siya, Togo, Libya, Kamaru, Chadi, Niger, Burkina Faso, Niger, to nan suka fi zuwa su siya wannan kayayyakin. Kusan duk ƙasashen yammacin Afirka suna zuwa wannan kasuwa su siya wannan kayayyakin. Su suka fi siyan waɗannan. Sai irin waɗannan su kuma kamar su sakala, kayan na gargajiya, su ma yanzu masu kayan doki suna siya su yi zagi da ita, kuma ainihi ta ana shimfiɗa ta ne a jikin gado, a katan bangon ɗaki, a yi kwalliya da shi. To amma yanzu ga shi ma su ƙore, ga su akushi, duk waye haka, duk wannan kayan na gargajiya, duk wannan su shine sunayensu.
To su waɗannan sarƙoƙi a wuya ake amfani da su kuma iya 'yan Afirka ne suke amfani da su?
Eh, wannan gaskiya yawanci na Afirka ne sun fi amfani da su. Akwai irin wannan dai kamar su amba ɗin nan su waye, mutanen China suna zuwa su ma su siye ta kala kala. Shi wannan kayan kusan ba shi da wani iyakar ƙasa da zaka ce ma gashi kawai suna siye. Ko duk baƙon da ya shigo ƙasar nan yi sha'awar kayan kawai zai iya siya ya tafi da shi, ya je ya kwalliya da shi. Ko yi alfahari cewa ya zo Najeriya ya sai kayan Afirka, ya sai kayan ƙasa kaza, ya kwalliya da shi. Ba wata cikakkiyar ƙasa da zaka ce ƙwaya ɗaya gashi ta fi ƙarfin ta zo ta siyi wannan kayan. Tunda suna zuwa ziyara, suna yi zuwa yawon buɗe idanu, suna zuwa karatu jami'ar Bayero, to duk in sun shigo suna zuwa ziyara, kuma abin da suka yi musu daidai suna siya su tafi da shi ƙasashensu.
To yanzu ga wasu ƙananan kayayyaki a gabanka, me da menene kuma me ake yi da su?
To wannan yawanci kaga yanzu kamar wannan hula ce, Fatima sunanta, haɓa kada ce ainihinta. Ita fada ce, yawanci a fada aka fi amfani da ita, ko sarki ko hakimi, babban basarake dai ma, har bayan sarki yanzu suna sa ta. Ka san al'adar Bahaushe ba da za a yi babban mutum ya zauna ba shi da hula. Ka gani? To shi ne yanzu sarki a cikin gidansa in ya zauna shi kaɗai ba zai zauna ba shi da hula ba, to sai ya ɗauko wannan hular isa. Ko da asuba zai tafi masallaci ko zai sallah ba da rawani ba kenan. Tunda rawani na mulki ne, to sai ya sa a barsa Shi sai ya kwalliya da ita ya tafi masallaci.
Ita ya sunanta?
Haɓa kada sunanta, amma ana ce mata Fatima a fada fada ake ce Fatima, ake ce mata Fatima, amma dai haɓa kada ce Fatima. An mata wannan kwalliya ta zama Fatima, wannan shine sunanta.
Iya sarakuna ne ko sarki ko kuma hakimai suke amfani da ita?
Eh to ai ta su ce ta asali, amma yanzu kuma mutane zamani ya sa wanda ya sha'awa yana siye isa, amma ainihin ta dai ta fada ce. Yanzu in aka yi ta aka bar ta a haka kamar haka wannan, kaga yanzu wannan sai a ce ba ta fada ba ce wacce ba a yi mata kwalliya ba, tunda Fulani ma akwai tasu, akwai ta Fulani, tunda ainihin ta ta Bahaushe ce. To saboda haka ba sarki shi kuma don in nuna bambanci sai yi mata kwalliya da wannan. To kaga ta bambanta da ta kowa. Ta Fulani ko ta ƙauraye ita ma daban take, amma dai duk sunanta haɓaka da, amma ita wannan an mata wannan kwalliya ta fada ta zama Fatima. Saboda haka ba kowa ne ke amfani da ita ba, ainihi ta sarakuna ce. Sai dai kuma wani abun ya faru wani sha'awa isa yanzu na zamani isa.
To ga waɗansu sauran kayayyaki a gabanka, su kuma me sunansu kuma me ake amfani da su, ya ake amfani da su, a ina ake amfani da su?
To kaga dai yanzu kamar wannan, kaga ƙaho ne, kowa ya riga ya san shi, wannan ƙaho ne, mafarauta su suka fi amfani da shi a daji saboda kiran 'yan uwa, ko in mutum ya ɓata ya busa za a ji shi a gano inda yake, ko in ya magana suke da wannan ƙahon dai a taƙaice. Shi wanda zai busa ya san abin da zai faɗa a busar, shi wanda zai ji ya san me aka faɗa in ya ji. To wannan shine, wannan suna wani aiki ne musu wani aiki kenan a dawa a daji kenan mafarauta. To kaga wannan kenan. Kaga yanzu wannan shine ake ce masa kutigi, kaga kaɗa shi ake yi. Kaga Allah ya ji ƙan ɗan Maraya Jos da irin wannan yi wasansa har ya gama rayuwarsa, sunansa Kutigi, shi da shi yake wasa. To kaga shi ma wannan kenan.
Ɗan kaɗa shi mu ji.
To ai gashi kaga duk da ban iya ba, ni ba sana'ata ba ce, amma za ga haka suke kaɗa shi suna. To shine to wanda yadda suke da shi kenan. Kaga yanzu kamar irin wannan, kaga yanzu wannan aska ce ta wanzamai, suna zuwa su ma su siya. Sannan kuma akwai wanda suke zuwa su yi magunguna da ita laƙaninnika, su ma suna zuwa su siya. Amma su dai kaga kowa ya ganta ya san aska ce ta wanzamai da ake amfani da ita wajen aski da shayi da sauransu. Duk kaga yadda take. To kaga ita ma wannan ita ma muna siyarwa. To shine wannan abun da ba mu da cikakken wani abu da za mu ce maka wai gashi mun masa iyaka. In dai abu ne na gargajiya kurin, za ka ga insha Allahu in ka zo kasuwar Kurmi za ka same shi, in ba wajen mu ba ma wajen wani za ka samu. Eh, wannan mari ne, mari ne. Ainihinsa ka san da shi aka dinga ɗaura bayi, a sa musu a ƙafa, a sa musu a hannu, akwai na wuya ma da ake sawa a haɗa a ɗaure mutum ya tafi da shi wanda kar ya gudu. To kuma da zamani izo shi ma sannan mutane haka ko a gidan jarun, wanda ake cewa gidan jarun, gidan bursin kenan ko, to shi ma ana sa mutum. To kuma sai ta kai ta kawo haka gagararrun wanda ya ɗan gagara a unguwa wajen makarantar Ƙur'ani sai a sa masa. Sannan wanda yake da ɗan hauka ko yake dukan mutane ko ina waiwai, shi ma sai ya sa masa. Ko mahaukacin da yake yawo a da zamani na da, wanda mutum zai fita ba a san inda ya tafi ba wani garin, a neme shi a rasa, to sai a sa masa. Duk tafiyar da zai ba zai nisa ba, za a iya gano shi saboda ba zai bari i tafiya ba. To wannan shine, shi ma shine mari kenan, mari sunansa, ana kulle shi. Shi ko wannan takalmi, shi ma kaga takalmi ne, amma kaga in ka kalle shi za ka ga maɗannin nasa kaga guda biyu ne, kaga ɗaya nan, kaga ɗaya nan, kuma a jiki yake a haɗe. To shi wannan gaskiya ba na sawa ba ne, na masu magani ne shi ma, masu maganin aljani, ba da laƙanin aljanu, to su ma suna zuwa siya. Da kwai sunan da suke gaya masa, wannan shine takalmin mai dawa. A cikin aljanin ma akwai wani mai dawa, wannan nasa ne. To haka yake, ka gan shi gaba da baya. To shine shi ma in ka zo muna siya da sauran kayayyakinsa kuma da yawa da suke amfani da shi. Duk shine irinsa ne, kawai bambanci ne, kaga wannan mai gashi ne, wancan mara gashi ne. To amma kuma a zamanance wasu suna siyan wannan ɗin su key holder da shi, maɗaukin mukullaye suna sa shi. Amma dai mu ga dan abin da muka ajiye shi saboda masu magani na gargajiya da suke zuwa siya na aljanu, shi ne suke amfani da shi. Wannan shine.
Baba, ka yi sana'o'i daban-daban ne ko shekara dai nawa kana wannan sana'a?
To a nan dai kasuwar ban daɗe ba, saboda ba zan fice shekara 20 ba da shigowa ta cikin kasuwa. Saboda ainihi ba a nan nake sana'a ba, ita shi kansa sana'a ɗinkin A lungu nake yi. Sannan kuma a lungu a can cikin gari na yi sana'o'i da yawa. Kaga dai na yi ɗinkin, na yi aikin yari na mata, ɗan kunne kenan da suke sawa. Na iya shi. Na yi aikin gyaran janareta, shi ma kaga wannan na zamani ne amma na yi shi, duk na iya gyarawa. Na yi kwandasta, na yi tuƙin hais, na yi tuƙin tirela, duka wannan sana'o'in na yi su. Sannan kuma daga baya tunda na riga na iya wannan, tunda ina da wajen zama na a kasuwa, na ga gara in dawo in raya gargajiya abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi, shine sai na dawo kasuwa nake ci gaba da sana'o'i a cikin kasuwa.
To ga shi ka yi sana'o'i daban-daban, na gyaran janareto, haɗa yari ga kuma ɗinki kana yi. Yaya za ka kwatanta sana'a ta hannu a bisa alfanu da ka samu a cikinta?
To ai sana'a hannu ko hadisi ma ba an faɗa tana da albarka ba? Ba annabi ya faɗa mana ba? Sana'a hannu ita ce tana da albarka? Ba abin da ba za ka yi da ita ba sana'a hannu, ni ba abin da ban yi da ita ba. Na yi aure, na yi gida, ina da ƴaƴaye a ciki, alhamdulillahi. Wasu ma suna ƙarƙashi, suna ci ƙarƙashina, suna cin arziki. Za ka ɗau nauyin waɗansu abubuwa na mutane daban. To me za ka ce da sana'a hannu? Ai ba abin da ba za ta yi maka ba. Kawai ita sana'a in ba ka riƙe ta sana'a ba shine ba za ta riƙe kai ma mutum ba. Amma in ka riƙe sana'a komai ƙanƙantar sana'a, to ita ma ta riƙe ka mutum. Ba abin da ba a yi da ita. Gidan da nake ciki da ita na yi, da sana'a hannu na yi ta. Auren da na yi da sana'a hannu na yi ta. ‘Ya'yan da na haifa da sana'a hannu nake riƙe da su, da karatunsu da komai nasu, da ‘yan uwa, har da iyayena. A yanzu haka da maganan da nake a wannan lokacin yanzu, uwata tana da rai, ubana ina da rai. Kaga ko ba komai dai za a samu wani tallafi, ko ban ɗauki nauyinsu ba dai kuma da ita nake yi. To me za ka ce da sana'a kuma yanzu ta hannu? Ai ba abin da za a ce dai sai dai godiya Allah.
To wane irin kira za ka yi ga matasa wajen ganin sun yi riƙo da sana'o'insu na dogaro da kai?
To wannan kira da mutane da yawa za ka ji ko ina aka yi magana nan ana yi, ana yi, ana yi, ai ta kira, ai ta kira. Komai ƙanƙantar sana'ar mutum ko da i gani ana yi a gidansu, to in dai ya haƙura ya riƙe ta, insha Allahu, in da rabon yin arzikin a ciki zai yi arziki. In ma ba zai kuɗi, tara kuɗi ba, to ya fi ƙarfin ije ya tambayi wani dai ya tsaya ƙofar gidan wani i maula ko i bara ko i jagaliyanci. Komai ƙanƙantar ta in kai za ta riƙe ka, za ta yi maka duk abin da baka zato. Kuma ta dalilin wannan za ka iya zama wani abu, domin akwai shahararrun mutanen da yanzu a ƙasar nan tamu, a Kano nan namu, wasu ma dako suka fara yi. Amma yanzu sai in ka ce suna da biliyoyin naira Allah ya mallaka musu, kuma ta dalilin wannan ƙananan sana'o'in. To komai ka fara shi daga kaɗan kuma a yi haƙuri, domin haƙuri an ce shi ke tadda rabo. Sai an yi haƙuri sai a cimma gaci. Amma da an fara an ga ko ba a wannan ba, a ce a'a an daina, to shine yake kawo naƙasu. Amma aka yi haƙuri aka jure, insha Allahu a ciki komai ƙanƙantar ta za ka ga an zama wani abu insha Allahu. Wannan muna kira ga samari da yara matasa, duk abin da suka ga sun taso ana yi, maimakon ka zauna ka jira wani sai ya yi maka ko ya ɗauki nauyinka, ko ka je ƙofar gidan ɗan siyasa, ko ka je wajen ƙofar gidan wani alhaji ka yi bara dan Allah a taimaka mun, to ka tsaya ka riƙe taka, ka fi mutunci, ka fi daraja a idon kowaye, ya san kana riƙe da kanka, kuma daga wannan kai ma insha Allahu za ka zama ka riƙe wani shine.